Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman dangane da al'amarin Falastin, wanda babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in ya albarkaci shirin tun farkon farawarsa. Kuma alhamdulillah yau ma malam Allah ta'ala ya kawo mana shi domin ci gaban wannan bahasi mai albarka. Sai ku kasance tare da mu domin mu amfana baki ɗaya insha Allah. Allah shi ƙawata malam, barka da zuwa. Masha Allah. To ƙawata malam, mun ɗauko bahasi dangane da al'amarin Falastin a mahanga ta tarihi. To mun zo kan nukɗoɗi da daman gaske, wanda muka iso kan ƙungiyoyin muƙawama, wato ƙungiyoyin gwagwarmaya masu fafutuka a Gabas ta Tsakiya, musamman dai a yankin Falastin, Iraki, Lebanon, wannan dai yankin. To shin gafata malam, za mu so mu yi tambaya wata asasi cewa shin me yasa duk waɗannan ƙungiyoyin muƙawama ɗin ya aka yi, wato me fa'idarsu ya zamanto waccar ƙungiyar ta muƙawama, waccar ma haka, waccar ma haka, waccar ma haka, dukansu a kusan mandaka guda? Me yasa duk wannan ƙungiyoyin? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين.
اللهم
صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Muna gode wa Allah madaukacin sarki, muke rokansa ya daɗin tsira bisa shugaban talikai annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayen gidansa salkaka, wadda yau da kullum muke rokan Allah madaukacin sarki da ya kara salkaka zukatanmu, ya sanya mu mu kasance mabiyansu, masu kaunarsu, masu son su, alaihimu ala fattahiyya wassalam. Na'am, fil waqi, a gurguje a cikin kalma ɗaya, sanadiyyan da yasa an ka samu wa'anga muqawama ko in ce muqawamat shine rashin ukhuwa na musulunci da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanya mu akan nan. Bisa la'akari kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a yayin da ya shigo cikin Madina ya ɗaure anwanta tsakanin musulmai baki ɗaya da juna. Da zaran ka shigo cikin musulunci, kai ma ka shigo cikin wannan me wannan yanwantan nan.
Wato yana nuni da cewa da kafin zuwan musulunci ba haka ba ne.
Ba haka ba ne, ahsantum.
Na'am.
Ahsantum.
Wato wani tsari ne
daban da annabi Muhammad ya kawo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Wato wani a daɗin kamar wani tsari ne misali. Na'am.
A da kafin zuwan musuluncin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam,
Na'am. Kafin zuwan musulunci, Na'am.
Bai buya ma kowa ba.
Na'am.
Cewa kamar kun ce mutum ba za a yi shakkan shi ba, ba zai yi shakka kan abun da zan faɗin gaba.
Na'am.
Cewa kamar kowane mutum yana neman ya kai zuwa ga wata kima, wata abun alfahari na rayuwa.
Na'am.
Amma bisa la'akari kan hanyar da za a bi a kai zuwa ga wannan kima ko wannan kiyam ko wannan abun alfaharin, zai yi su a sha bamban ciki. Yani hanyar da mutum zai bi ya kai zuwa ga wannan kiman nan, wannan abun alfahari, wata kamalan nan, zai yi wa me ya zama kamar hanyar nan daban-daban ne.
Wata kamala, Haka.
Kowa na neman kuɗi, amma hanyar neman kuɗi ai ba guda ba ɗaya bane.
Ba ɗaya bane.
Ahsantum. Shi yasa haka kuma Kowa na neman kamala, amma hanyar da za a bi a samu kamalan nan daban-daban ne.
Mm. Mm.
Wannan kuma yana da alaka ne da wani irin sakafa mutum ya samu kanshi, wani culture, wani wuri, wani bigiri, wani yanayi mutum ya samu kanshi, yake ahsantum, yake gane, yake samun kunce, yake samun wata tunani cewa kaza mu'ayyan shine in na bi zan kai zuwa ga me, zuwa ga wannan kamala.
Mm. Mm. Ya tunaninsa yake. Mm. Haka. Wannan kamalar. Mm.
Ko da ya ce
Mm.
musulunci yana nuna mana wata kamala daban, kamala daban a wani halshi daban, shine tuma'anina, kwanciyar hankali.
Mm. Na'am. Ahsantum.
Da me kuma mutum zai samu wannan kwanciyar hankalin nan? Shine lokacin da ya yi tunanin akwai wa, akwai madogara, akwai wadda shine Allah madaukacin sarki, shine majibinci.
Haka. Ala. Mm. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub.
Ahsantum, tatma'innul qulub.
Mm.
Ka gani, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Mm.
Ina ka ji kamar istikra tam Allah madaukacin sarki yayi kai cewa kamar me mutum ba ka yi kai rayuwa ba tare da me ba, ba tare da kana neman wata kamala ba.
Mm. Haka. Mm.
Amma babban kamalan da in ka bi za ka sa babban abun da shine ainihin matuƙar kamala, shi zai baka kamala mai kyau ta ahsantum, tuna akwai Allah.
Mm. Ta ƙarshe ta, mafi kyawu. Mm.
Wannan nau'i ne na takwa, wadda kuma shine abun da Allah madaukacin sarki ya nuna ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gwada mana.
Allah. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm.
Wannan ta mahangan musulunci ne, amma gabanin zuwan musulunci mutane wannan zamanin nan, yani mutum zai yiwu yana ganin kamar hanyar samun kamala shine me, shine in na samu kuɗi na samu kamala. Wani zai yiwuwa yana ganin kamar me kuɗi, me yake da suna ilimi shine in na bi zan kai zuwa ga me ainihin abun alfahari ko kamala.
Mm.
Wani zai ga kamar a'a, in na fito cikin kabila muayyana, kabila mai girma, kabila wata kabila wadda ta zama mashhura da sauransu, shine zan kai zuwa ga me, zuwa ga wannan kamala.
Mm. Mm. Eh, eh. Mm. Mm.
Na'am,
Wani zai ga cewa in ya samu wata sarauta.
ahsantum, ahsantum, wata mulki, wata sarauta zai kai zuwa ga wannan kamala.
Eh. Mm. Mm.
Ahsantum. Shi sa
Amma duka. Na'am.
ba kuɗin ne aibi ba, wa innama kuɗin in ya zama makurunun bittaqwa, in ya zama wannan kuɗin nan da mutum ya mallake shi nan ba kuɗin ke mallakan shi ba, wa innama shi ke mallakan kuɗin nan.
Ahsant. Mm. Mm. Kuɗin.
Tamkar hankali ne, ba hankalin ke mallakar ka ba, kai kake mallakar hankalin.
Ahsantum. Mm. Hankalinka.
In ji Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib alayhi salam yake cewa, ya ce me, aqli biyadi urawiduhu aisu asha'u.
Na'am. Mm. Allah. Allahu akbar.
Hankali na yana hannuna ne ni Ali alayhi salam.
Mm.
Urawiduhu, ina controlling shi yadda na ga dama.
Na'am.
Ni ke control hankalin nan, ni ke idaran hankalin, ba hankalin nan ne take me ba, take idara na ni Ali alayhi salam ba.
Haka. Mm. Haka. Mm. Na'am.
Shi yasa kai zama kamar kuɗin shine jagoran ka, kai kike jagoran kuɗin nan, kai zama ilimin ba takuwa ciki.
Mm. Mm.
Lokacin zaka ga kamar me yau, kamar irin ababen da ke afkuwa cikin zangonnin mu yau da kullum, kaga kamar malumma an yi karatu amma ba tsoron Allah.
Haka. Haka. Mm.
Zaka ga mutum ya gani kamar mai gaskiyan kaza ne, amma ba zai faɗi ba, saboda yana ganin in ya faɗi gaskiyan nan an zama shi'awa.
Mm. Mm.
Ko ɗan shi'a yana ganin in ya faɗi gaskiya kaza an zama wa, an zama ahli sunna.
Mm. Mm.
Shi kaga ya ɓoye wannan gaskiyan nan, wanda shi ma wanda ba yi ma ilimi ne adalci ba ne.
Mm. Adalci ba ne.
Amma 90% ko 100% cikin waɗanda ke ɓoye gaskiya ba a faɗi shine 'yan wayenmu ahli sunna, sai a ɓoye gaskiya saboda me?
Mm. Mm.
Tsoron kada mutane su zama me? Su zama shi'awa. Khususan in wannan zancen yana da alaka da iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce in kuka fito kuka yi magana dangane da falalan Ali, mutane su zama shi'awa.
Mm.
In kuka yi magana dangane da falalan wa Hassan ko Husaini ko Nana Fatima alaihimu ala fattahiyya wa salam, mutane sun zama shi'awa.
Mm. Mm.
Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne.
Mm.
Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne.
Haka.
A taƙaice ba ilimi ne abun da bai da kyau ba, ba ilimi ne bai kai mutum zuwa ga kamala matluban nan ba na musuluncin ba, wa innama ilimin da ta ba ta kunci da imani ciki ba, ba zai yiwu ta kai mutum zuwa ga wannan kamalan nan ba.
Mm. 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 Tunda shi imani zai kai mutum zuwa ga Allah ta'ala ne.
Ahsantum.
Wato ga wata malam kamar wato kusan Za a iya cewa kamar ababe da yawa da mutane suke tunanin cewa kamala a can take, to ba a can take ɗin ba.
Sam sam ma.
Mafi yawan abubuwan da ake ganin cewa kamala ɗin a can take, to ba a can take ba.
Sam ma babu shine kamala. Sam ma.
Kamala ɗin yana wanda ya karkata zuwa ga Allah Ta'ala, taƙawa, to a nan ne za a samu kamala matluba ɗin wadda ake nema ɗin.
Ahsantum, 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 ahsantum.
Alal misali, kamar a wasu lokuta ga wani sai ya tsammanin kamar yadda kuka lissafa ɗin nan cewa in ya samu mansab ne, in ya samu wani matsayi, wata sarauta ko wani matsayi ko wani zaman ofis ko kaza ko kaza ko kaza duka, to a nan kamalar take.
Sarauta ne, mulki na. Na'am.
Alhali ababe da yawa ma su waɗannan abubuwan sun samu kamala ne daga shi mutum ɗin.
Ahsantum.
Shi mutum ne ya ba wa abubuwan kamala.
Eh, wakan wannan abun kamala ba Allah ba. Ahsantum. Kisa ahsantum a ce wani nukta daban.
Eh.
Shin kamala Allah ke ayyanawa?
Aha.
Allah ke nuna kaza kamala ce ko dai a'a mutum?
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Eh, fil waqi wannan fil waqi nukta ne mai kyau sosai, amma a taƙaice na.
Misali yanzu kuɗi.
Na'am.
Kuɗi ya kamata a ce ɗan adam ne ya ba wa kuɗi ƙima, ba kuɗi ne ya ba wa ɗan adam ƙima ba.
Na'am. Kima ba. Ahsantum.
Saboda in ga kuɗi sai ya zama ba a yi amfani da shi ba
Ta hanyar Allah ba.
ta hanyar Allah ba, to shi kuɗin ya rasa ƙimarsa.
Sosai
Saboda kawai kasantuwar kawai akwai shi kawai amma ba a yi amfani da shi ba, ya rasa ƙimarsa.
sosai.
Ko kuma misali na mallaki gida misali, amma sai ya zama ba a zauna a cikinsa ba, bai da amfani.
Bai da amfani. Sosai.
To ya aka yi ɗan adam ya lalace yake tsammanin cewa yanzu in ya mallaki abin ne ya samu kamala, alhali kuma shi abin ne ya samu kamala kasantuwar ɗan adam ya amfani da shi.
Ahsantum.
Shi ɗan adam in ya je in ya karkata zuwa ga Allahnsa ne, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sannan ne ya zamanto shi kamalarsa a can take, amma ba a abubuwan duniya ba. Saboda haka Allah Ta'ala ne zai ta'ayinin kamala ɗin kenan.
Kamala.
Ko gata malam?
Ahsantum, ahsantum.
Na'am.
Wa kan nukta jayyida. Ahsantum. Shi yasa wa'yanga ababen ga da muka ƙirga haka, kuma akwai wa'yanda suke ganin kamar a'a, kamala ba ta nan cikin ababen da muka kirgan, wa inna ma kamala tana cikin kasancewan mutum cikin kabila muayyana, kabila kaza, kabila kaza, yare kaza.
To su kafin musulunci kenan duk su waɗannan ne ma'aunansu kenan.
Kafin musulunci kenan. Na'am, kafin musulunci ne, amma wannan nazariyat zai yi wa hal yau ma ko waɗanda suke gani wannan kamar yau waɗanda muke zance dangane su dangane da muke magana zancen su Yahudawa, hal yau abin da suke ciki kenan, suna ganin kamar me, mu Yahudawa mu ne mutane, saura ba wane ne ba ne, ba mutum ba ne.
Har yanzu waɗansu suna nan ana tafiya kan ƙabilanci. Gata malam, har ma waɗansu za a iya samu a cikin ƙabilun da ake rayuwa tare da su misali.
Na'am.
Za ka misali wata ƙabila tana alfahari cewa misali sai ita ce mai ɗaukaka.
Na'am.
Sauran ƙabilu ba masu ɗaukaka ba ne. Saboda haka ma ba su da haƙƙin ko su rayu misali, ko kuma ba su kai ma a yi auratayya tare da su ba ko kaza irin wannan.
Eh, sosai. Eh, raja, subhanallah, subhanallah.
Suna tsarkake kansu, suna ganin cewa su masu daraja ne.
Na'am.
Saboda haka wani bai kai su ba. Alhali wannan mi'iyarin ba shi musulunci ya sa ba.
A sam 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 ma wannan musulunci ma ya yake shi ne.
Na jahiliya ne.
Daya daga cikin abun da annabi ya zo ya yi shine ya yaki wannan afkarin nan, ya kawo wani abu sabo sosai, shine ukhuwa islamiyyan na.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Ya kawo wannan wanda kuke faɗa ɗin cewa shi aka rasa na uku.
Ahsantum.
Na'am.
Shi yasa in muka kalli zamanin misali jahiliya gabanin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za mu ga kaman kabilu cikin Makkatul Mukarrama sun kasance me yake da suna, kaman kabila na Qurayshawa.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Qurayshawa suna da kabilu ƙarƙashin su da yawa, sama da 38 ko 33 ko 34, 30 da yan kai, wadda cikinsu ma tabakat ne, akwai fifiko, kabila kaza ya fi kabila kaza, kabila kaza ya fi dukkansu kuma cikin menene, kaka guda ne, kakansu guda.
Wani abu. Na'am.
Dukkansu kakansu me, kakansu guda.
Guda.
Wadda Nadrubun Kinana shine ainihin jikokin shi wanda suka zo bayan shi, su ake malakabi da Qurayshawa. Duk wanda ya fito cikin wannan soson nan ana ce mai me, ba Quraishi. Amma duk da wannan bai sa sun kalli kawunansu kamar menene mai dukkan mu guda ba ne, wa innama akwai fifiko me sakankanin su da junan nakin su. Alal misal, za mu ga kamar misali cikin su Banu Hashim. Banu Hashim Banu Hashim da Banu Umayya da Banil Makhzum masalan, Banu Hashim, Banu Umayya, Banu Makhzum, wa'yanga kabilu, misali nake yi.
Na'am.
Ina zai su ne tabaka na farko cikin Makka. Kabilu uku ga su ne kabilun da kowane kabila cikin kaba'il da suka saura cikin Qurayshawan ma, kowa na menene ne? Kowa na indimami ne zuwa ga ɗaya cikinsu.
Na'am.
Kowa na indimami ne zuwa ga ɗaya cikinsu.
Haka.
Kowane kabila kuma ya fito wani gari daban ya zo, yana zuwa ne ya yi indimami zuwa ga ɗaya cikin wa'yanga kabilun nan, saboda shi ma ya samu mai, shi ma ya samu filin zama. Yani ya samu wani kwanciyar hankali cikin gari ya zauna.
Haka.
Shi sa me yake da suna kabila na Banu Hashim, kabilan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito ciki kenan.
Haka.
Wadda cikin wannan kabilan nan, yani zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shine shaykhul kabila, shine ra'isul kabila na Banu Hashimin nan, shine kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abdul Muttalib. Kakan Annabi Muhammad Abdul Muttalib shine shaykhul kabila. Bayan rasuwan Abdul Muttalib, Abdul Muttalib yayi tsawon rai sosai, ya bisa yaran shi dewa, amma da ya rasu yara maza da ya bari ba su wuce mutane 5 ko 6 ba a taƙaice.
Na'am.
Wadda na farkon su Zubair, ba Zubair bin al-Awwam ba, wanga Zubair da ne zuwa gawa Abdul Muttalib. Zubair, Abu Talib, Abu Lahab, da Abbas da Hamza.
Na'am.
Da sauransu Abdullah da sauransu duka sun yi me? Sun riga rasuwa. A gurguje a taƙaice, bayan Abdul Muttalib ya bar duniya, ɗan da ya gade shi ya zama shaykhul kabila bayan Abdul Muttalib mubasharatan shine Zubair. Akwai wa'anda ke ganin kamar Abdul Muttalib ne, amma fil waqi wane ne? Zubair ne. Da ya ce Zubair shi bai fitowa, shi wani mutum ne da ya zabi rashin shiga cikin mutane. Hatta tarihi bai ambaci batun shi haka ba, sai dai cikin sunan cikin Hilful Fudul yana nan sunan shi ya zo ciki. A taƙaice lokacin da ma shi ya zama shaykhul kabila, wadda yake ijra umur na wanda yake aikata komai dangane da yake gudanar da al'amuran kabilan shine Abu Talib, baban Imamu Ali alaihi salam.
Na'am. Yake gudanar da al'amura. Na'am. Alayhi salam.
Shi sa bayan Zubair ya bar duniya kuma wadda ya zama shaykhul kabila na Hashim, Banu Hashim shine wa? Shine Abu Talib, afwan, shine Abu Talib.
Aha. Wato ba yadda wasu suke lissafi cewa bayan Abdul Muttalib Abu Talib.
Bayan Abdul Muttalib mubasharatan Abu Talib ba ne na bayan Abu Talib, bayan Abdul Muttalib mubasharatan wane ne?
Aha, aha.
Ya sunan shi? Zubair ne. Bayan Zubair ne Abu Talib, baban Imamu Ali alaihi salam, sannan baban Ja'far at-Tayyar.
Na'am. Na'am.
Bayan Abu Talib, wadda shine Amul Huzn, shine ainihin farkon shekarun, yani kun ce shekaran da Annabi ya sunance shi da Amul Huzn, shekara na bakin ciki.
Shekaru baƙin ciki.
Ahsantu. Shi sa cikin wannan wadda ya bayan rasuwan Abu Talib, wanda ya zama shaikhul kabila na Banu Hashim shine wa? Shine Abu Lahab. Shine Abu Lahab.
Na'am.
Abu Lahab ya zama shaikhul kabila. Lokacin sanadiyyar rashin garkuwa shine Abu Talib
Haka.
ya sanya har Annabi ya yi mai, ya ɗauki tasmimin barin ina, barin Makka, ya koma zuwa Madina.
Na'am.
A taƙaice Annabi ya koma Madina, Annabi ya riga zuwa Ta'if, sannan ya zo ya koma Madina. A taƙaice Abu Lahab bayan yaƙin Badar, Abu Lahab ya bar duniya.
Na'am.
Abu Lahab fil waqi ajib, da shi da matan shi, Alkur'ani ya ba mu labarin su.
Sura guda.
Ma agna, ay sura tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma agna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min Masad.
Wa ma kasab. ذات له وامرأته حبل من مسد.
Kaga Abu Talib ma agna maluhu,
Abu Lahab.
shi Abu Lahab inji Qur'ani ya ce ma agna maluhu wa ma kasab, arzikin da ya tara ba zai amfane shi ba.
Kasab.
Fil waqi kuma haka nan ne. Bayan an yi yaƙin Badar, da aka zo aka bashi labarin lalle an yaƙin Badar, amma musulmai sun rijayi, sun ci nasara kan wa? Kan mushrikan Makka. Sai yayi mamaki saboda irin rundunar da suka tara da musulmai yan kiɗayayyun ga ta kaka Wannan sai ya sanya masa kamar, ya zama masa kamar ciwo. An ce bayan yaƙin Badar da kamar kwana 3 ko kwana 7, bai dai kai kwana 10 ba, shi bar duniya. Sanadiyan barin shi duniya kuma, ya bar duniya da cutan da misali yau in za mu sunanci wannan, za mu ba ciwon suna, shi mu ce masa cuta na ya sunan shi ta'un.
Aha.
Ta'un.
Wannan abin da ake cewa annoba?
Eh, alloba, kamar wannan ciwo ya kama shi. Domin ya kai hatta yaran shi ma suna tsoron su taba shi saboda ciwon zai iya kama su. Kowa na tsoro. Shi sa an je an hayo wasu mutane ne. An hayo wasu mutane ne waɗanda kamar su irin 'yan sama-sama haka. Su aka hayo suka zo suka yi mai, suka ɗauke shi, suka je ma ba iya a bisa. An jefa shi ne cikin ina? Cikin rami, aka koma gefe ana jefa duwatsu har ya cika. Ya zama kamar an rufe shi. Kaga lalle ba arzikin shi ta amfanar da shi ba. A halin shi gabanin zuwan Annabi Muhammad attajiri ne, yana daga cikin manya-manyan attajiran cikin Makkatul Mukarrama lokacin nan. Sannan yana cikin masu kuɗi, shi da yana sai da raguna ne, tunkiyoyi ne, kuma ya samu kuɗi ciki sosai. Amma kaito da shi da matan shi Ummu Jamil, komai da suka tara bai amfanar da su ba. Komai da suka tara. A taƙaice, bayan ya bar duniya, bayan shi Abu Lahab ya mutu, wanda ya zama shaihul kabila na Banu Hashim shine wa? Shine Abbas. Abbas rafanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda daga baya jikokin shi sun zo sun form wannan daula na Banu Abbas nan.
Na'am.
A taƙaice, bayan Abbas ya tuba, Abbas wasu sun ce kamar ya tuba ne gabanin Fathu Makka, wasu suka ce hatta gabanin hijiran ma ya tuba. Wannan duka taujihat ne wanda malum suka faffadi, amma taƙaice bayan Fathu Makka, kun ce gabanin Fathu Makka da kwanuka, ya biyo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya tuba, ya je ya kawo Abu Sufyana, suka yi me? Suka tuba tare. A taƙaice, bayan ya tuba, an yi Fathu Makka, ya zo cikin Madina wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A Makka shine wa Shaykhul Kabila nawa? Na Banu Hashim. An zo cikin ina? An zo cikin Madina. Lokacin ba zance dangane da wa shaikhuha na wani kabila, ba zance dangane da wani wai shine shaikhul kabila, shine ra'isul kabila, a babu.
Kamar an yi jana'izan wannan tsarin ne.
Ahsantum.
An kau da wannan tsarin.
Ahsantum, wannan ya kare.
Na'am.
Wannan ya kare.
Sai ya zama to yanzu sabon system ne, sabon tsari ne.
Ahsantum. Ahsantum. Yasa wani tsari daban ne na ukhuwa islamiyya. Wannan ukhuwa islamiyyan nan kuma akwai ma'anan shi, akwai ma'anar akhas. Ukhuwa islamiyya bi ma'anar akhas, akwai ukhuwa islamiyya bi ma'anar a'am. Bi ma'anar akhas kuma ya kasu kashi biyu. Shine mai an daure ukhuwa tsakanin wa yan wanta, tsakanin muhajirai da muhajirai, tsakanin ansar da ansar, tsakanin ansar da muhajirai, tsakanin muhajirai kuma da wa da ansar.
Na'am.
Sannan bi ma'anar a'am shine za ku yi magana.
Na'am, bismillah.
Bi ma'anar a'am shine ko yau mutum ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ka shiga cikin musulunci, ka shiga cikin ina?
Abduhu wa rasuluhu. Wannan ukuwa ɗin.
Ahsantum, ka shiga cikin wannan ukhuwan.
Nan ne al-muslimu na'am.
Akhul muslim
Innamal mu'minuna na'am.
ikhwa fa aslihu baina akhwaykum. Da ka shigo cikin musulunci yau, da jiya ka zama Kwame ko Kofi ko Ajiwa ko Mary, yau ka tuba ka zama wa?
Na'am.
Ka zama, kin zama Maryam ko kin zama, ko ka zama Isa ko ka zama Muhammadu ko ka zama Ali, ka shigo cikin wannan ukhuwan nan.
Kuma babu bambanci tsakanin yawwa yanzu ba
Sam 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 ma, sam sam ma, wanda ya tuba jiya da wanda ya tuba yau, da wanda aka haife shi ciki.
yawwa, yawwa, saboda
Bal ma wanda ya tuba yau ma zai yiwa ma yafi wanda yake ciki tun ba yau nan ba.
yawwa, saboda ƙila shi yayi zunubai, yayi menene da so al-islamu yajibu ma qablahu.
Ahsantum, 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 ahsantum,
Saboda haka yanzu shi ƙila yanzu shi fes fes yake, sabon fayil aka buɗe.
ahsantum, ahsantum. Yasa shi yau ya tuba, a ce ya tuba yau ya mutu yau, dan aljanna ne.
Allahu akbar.
Za ku kai gaban Allah madaukacin sarki a ce ma na kai je. Kai da kake ciki tun da nan, saya za a jajinka.
Allahu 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 akbar.
Me ka ci, me ka sha, me ka aikata, me ka gani, me ka kalli, me ka ji, dukkan gashe an tambaye ka.
Allahu astaghfirullah. Ahsantum, gafarta malam.
Shi yasa ukhuwa islamiyyan nan shikenan, yan wanta na musuluncin nan shikenan.
Na'am.
Wadda na ko yau ga mutum yau zaman mun ga shi mu ce ma Annabi Muhammad dan wanmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Astaghfirullah, astaghfirullah, nan babban magana ne filwaqi, amma mutum in kai tunanin shi kana samu wani kwanciyar hankali cikin zuciyarka, a ce kana da ɗanwa irin Annabi Muhammad na musulunci, a ce kana da ɗanwa irin Imamu Ali alaihi salam na musulunci.
Mm. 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 Allahu akbar, Allahu Allahu akbar, Allahu akbar.
Wani irin danwa? Dan wanda zaka iya ka fansar da kan da ranka domin shi.
Mm. Allahu akbar.
Fidaka ruhi ya Rasulallah.
Ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah.
Ka gani, shi yasa wannan yan wantan nan kenan.
Mm.
Wannan yan wantan nan kuma yani Annabi Muhammad ya kawo shi sabon salo ne a wannan zamani, ba wanda ya taba ganin shi, fes fes ne aka buɗe shi cikin leda, ba wanda ya taba ganin shi.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kuma abu ne da ya burge mutane wannan zamanin, hatta Yahudawan da ke cikin Makka ko cikin Madina afwan, sun yi mamaki da irin wanga salo da Annabi Muhammad, uslubi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo.
Na'am. Ahsantum, ahsantum. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Ko kuma da wata ibarar mu ce to tunda na batun faɗin manzo cewa sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa ana wa Ali abawa hadhihi al-umma, kila misali saura duka ƴan uwa ne su kuma su ubanni.
Ahsantum, ahsantum, su ahsantum waqiyan, ahsantum, ahsantum, ahsan, su ne iyayen.
Ahsan. Eh, sai iyaye insha Allah.
Ahsantum, dama su na fil waqi, dama su ne masu addinin musulunci.
Ahsantum. Mm. Na'am, na'am.
Kaga da Qur'ani ce menene?
Haka.
Ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana, yani da mu da kanmu, mu da kanmu mu suwa, yani mu masu addini, mu wayanda muka mallaki addinin nan kenan, mu iyayen musulman.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. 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 Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
Ahsantum, ibara da kai ka ahsantum, hayyakum Allah,
Allahu akbar. Ahsantum, ahsantum ga wata wala. Allah ya saka da alkhairi.
hayyakum,
Masha Allah. Bari mu dan je hutu insha Allah ga wata wala. Masha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri mai albarka, sai ku kasance tare da mu insha Allah. To masha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je. Ba tare da mun ja lokaci ba za mu ƙarasa da ku da gafarta malam domin mu ji ci gaban wannan shiri mai albarka. Gata malam, barka da dawowa.
hayyakum Allah,
Mun koro bayani sai kuma muka ɗan tafi hutu.
aiwa kai.
Insha Allah muna iya ɗorawa. Na'am.
To shi sa bayan Abu Lahab ya bar duniya, wadda ya zama shine shaykhul kabila, kabila nawa na Banu Hashim, shine Abbas, rafanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda zuwa gaba in akwai lokaci za mu yi magana dangane da shi insha Allah.
Mm. Mm.
Amma a taƙaice a gurguje,
Mm.
Bani Umayya. Bani Umayya su ma ɗaya daga cikin kabilu ne nawa na Banu Hashim, wadda dama akwai satuttuka da dama kai, amma ba za mu shiga ciki ba, mu riƙa shi haka.
Haka, haka.
Ɗaya daga cikin kabilu ne na ina?
Mm.
Na Banu Hashim.
Na'am.
Zai
To su ma gafarta malam kenan su ma duk bisa wannan tsarin na ɗabaka ɗin.
bisa wannan tsarin nan ne. Ahsantum. Abu Sufyana ya bar duniya, ɗan shi ya sunan shi Mu'awiya, Mu'awiya ya bar duniya, wane ne?
Mm.
Yazidu ya bar duniya, ɗan shi Mu'awiya, Mu'awiya ya bar duniya. Shi wannan Mu'awiya ƙaramin bai da ɗa, bai da ko bai da yaran shi sun yi kanana, sai aka zabi wa Marwan bin al-Hakam.
Mm. Mm. Na'am. Su ma za a ce musu family ne kenan ko ba kabila ba, tun duka su Larabawa ne.
Eh sosai,
Sai za a ce musu eh.
a su cikin Banu Umayyan nan ne, cikin kabilan Banu Umayyan nan ne, yani cikin ƙarƙashin Qurayshawa.
Aha. Wannan familin.
Eh, cikin ƙarƙashin Qurayshawa akwai wa?
Na'am. Mm. Mm.
Akwai ya sunan shi kabilu, akwai Banu Hashim, Banu Umayya, Bani Abduddar, Bani Zuhra, Bani Asad da sauransu, Bani Makhzum, ga sunan dai.
Banu Hashim akwai eh. Mm. Banu Afsa. Mm. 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 Na'am. Haka.
Kisa cikin sunan ne, cikin su zuma kabilu ne, kabilu ne ƙarƙashin wa?
Mm. Mm. Na'am.
Qurayshawa.
Na'am.
Muka ce Qurayshawa muna nufin dukkan su ne.
Da yake Bahaushe yana fahimtar ƙabila, an ce ƙabila sai ya ɗauka cewa yare. Sai eh, yauwa sai ya ɗauka cewa misali yare ne, misali yanzu to yawa ko yawa maganarsu daban.
Okay. Wani maganan su daban. Na ahsantum.
Yauwa to shi yasa ƙila mu ambaci abin ko gida gida ko kuma misali wannan ko iyali iyali, misali ace familin Banu Umayya ko familin kaza ko ɓangare kaza.
Okay. Ahsantum, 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 ahsantum.
Eh na'am.
Kai wani ya zama kamar mukaddima, in muka ce kabila abun da kuka faɗin ga shi muke nufi da shi.
Na'am. Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Aha, to shi sa na'am.
To kenan gafarta malam duka zuwan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam sai yayi jana'izar waɗannan abubuwan.
Eh, ina so in taba wani nukta kai ne kan shi ne me Banu Umayya su ma irin wannan salo suka tafi.
Na'am, ahsantum, ahsantum sai mu je kai. Na'am. Mm. Mm.
Haka kuma Bani Makhzum, Bani Makhzum su ma cikin irin wannan salo suka fari.
Mm.
Bani Makhzum kabilan Abu Jahal kenan.
Mm.
Yani Abu Jahal shi wanda ya gwagwarmaya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi ya bashi suna Abu Jahal, da ana ce masa Abul Hakam.
Mm. Mm. Mm.
Baban mai hankali ko baban masu hankali ko baban mai hankali.
Mm.
Annabi ya ce na kai Abul Jahal ne, kai baban jahilci ne. Wannan suna ko ya saura masa.
Mm.
Shi Abu Jahal dai daga cikin kabilan wane ne? Bani Makhzum ne, wadda umman ma'aifiyar Umar bin Al-Khattab ita ma cikin wannan kabila ta fito, cikin wannan kabila ta fito.
Na'am.
Haka kuma tabaka na biyu, mun ce kamar cikin Banu, cikin Qurayshawan akwai tabaka.
Na'am.
Tabaka na farko Banu Hashim, Banu Umayya, Banu Makhzum, ko ba haka ba ne?
Mm.
Haka kuma tabaka na biyu kamar Bani Al-Asad, kamar Bani Zuhra, su duka ana yi a kawo su cikin tabaka na biyu.
Haka. Mm. Mm.
Bani Asad kabila nawa?
Na'am.
Na Nana Khadija alaiha alafu tahiyya wa salam, mamar Nana Fatima alaiha salam.
Na'am.
Haka kuma mu ya musauko mu je tabaka na uku kamar Bani Adi da kuma Bani Tim ko Bani Taym.
Na'am. Mm. Na'am.
Bani Adi kabila na Umar bin Al-Khattab kenan. Bani Tim kabila nawa? Kabila na Abubakar kenan, wadda su tabaka na uku ne.
Mhm.
Tabaka na uku ne cikin tabakatin wa. Tabaka na uku kuma ba wai haka aka jira shi ba. Kamar mutum in ka kalli tarihi, kai la'akari da wasu ababa ka kamar me wa'yangan su suna ƙarƙashin wa'yanga kabilun nan, domin su ma suna indimami ne zuwa ga wata kabila cikin ukun ga, imma Bani Umayya, imma menene Bani Hashim, imma Bani Makhzum.
Mm. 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 Mm.
Misali, zamanin Umar bin Al-Khattab
Mm.
da ya zo kan karaga na mulkin shi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan Abubakar da Umar ya zo, kun ga kamar Umar zamaninsa ya sananta cikin ya sananta cikin hukumar shi ƙwarai, hususan in mutum yana aikata ababen da shi yana ganin kamar bai da kyau, ba zai cale shi ba, zai ɗauki mataki.
Sallallahu. Zai ɗauki mataki.
Ba mai shi yana aikata abun da bai da kyau ba, yana aikata abun da Umar yake ganin bai da kyau, shi kaga yayi mai ya ɗauki sanani kan shi.
Mhm. Mm.
Amma menene Mu'awiya bai aikatawa?
Kuma bi kulli saraha a fili.
Ahsantum, yayi shiru. Ya sunan shi? Khalid bin Walid da ya fito cikin kabila na Bani al-Makhzum, saboda shi ma ma'aifiyar shi ta fito cikin wannan gida ne, wannan kabila ne, ya sa mai duk abun da Khalid bin Walid yake aikatawa. Wasu malumma sun ce saboda matsalan da suke da shi ne tun gabanin musulunci, ya sanya bai girmamawa. Saboda kaga Khalid bin Walid yana ganin kamar kai bawan gidanmu ne, ko?
Mm.
Shi yasa bai ganin shi da kima.
Mm.
Shi yasa ko da wani lokacin sun gamu wannan abun yana damun Umar, shi kaga bai iya yana shiru.
Mm. Mm.
Shi kaga duk abun da ko wani kuskure kankani Khalid bin Walid ya aikata, Umar yana so ya mai da shi ya mai da shi wani babban abu, sai an saka masa. A taƙaice a gurguje, Umar domin ya samu shi ma ya ci sarautan shi
Mm. Mm.
yadda zai amfanar da kanshi, sai ya hada kai da wa, shi ya rufe ido kan duk abun da Bani Umayya za su aikata.
Mm.
Tun zamanin Yazid, saboda Mu'awiya da mun ce kamar Mu'awiya bayan Abu Sufyana Mu'awiya ne, bisa la'akari kan Mu'awiya, a sunan shi Abu Sufyana ya mutu, Mu'awiya na rai, yana raye.
Mm.
An ba haka ba, Abu Sufyana na da ɗa mai suna Yazidu, wadda shi ne da ya kasance da shi ya kamata ya zama halifa nawa na ma'aifinsa Abu Sufyana, amma shi ya mutu da sauri, wanda shi ma halifancin shi ne wa Mu'awiya ya ci
Mhm. Na'am. Mhm.
halifancin shi ne.
Dan wato rashin sa a wajen ne ya sa. Mm.
Ahsantum, da ya mutu nan ne ya sa Mu'awiya ya zama wa, ya zama halifansa.
Mm. Halifan babansa.
Lokacin da aka ɗauki halifancin yayan Mu'awiya aka ba Mu'awiya, yayan shi sunan shi Yazidu, yasa Yazidun da ya kashe Imam Hussein takwara ne nawa na rafaninsa,
Mm. Mm. Na'am.
yayan baban shi.
Na'am.
Shi yasa ya sunan shi lokacin da Yazidun nan ya mutu, Umar bin Al-Khattab sai doki halifancin Yazidun ya ba Mu'awiya. Me yasa haka? Saboda ya kulle alaka tsakanin me? Tsakanin shi da Banu Umayya.
Da Banu Umayya sun fito, su kabila ne babba, manyan kabilu ne cikin su. Ban sani ba ko da ba nake faɗin.
Haka.
Zil. Wannan dai khulasatan, wannan shine ainihin yanayin da aka kasance gabanin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Kafin.
Amma mai tambaya zai iya tambi kanshi, to dai haka nan ne, mai yasa Banu Hashim da suka zama manya, Abubakar ya iya ya ƙwace halifanci hannun Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib alaihi salam, wanda shi cikin Banu Hashim ne?
Ko kuma mutum ya ce to yanzu waɗannan shawahidin da aka ambata na dangane da batun nuktar cewa Mu'awiya ya gaji mulkin babansa Abu Sufyan. To ai wannan duka ai bayan
Ya gaji mulkin yayansa.
ya gaji mulkin yayansa, wato yayansa ne ya kamata ya zama sai ya zamanto mubasharatan ya gaji baban nasa kenan.
Eh, ah, okay, na'am, ahsantum. Eh, na'am,
To wani zai ce to duk wannan ai ba ma bayan ba duka ba kafin musulunci ba, ba kafin zuwan annabi ba ne. Ya ce ai bayan zuwan annabi ne, bayan wucewan Abubakar ne ma, a zamanin Umar ne ma.
ahsantum.
To me ya kawo duka wannan batun, tun ana batun cewa kafin zuwan musulunci wani abu ne daban, da musulunci ya zo sai wani abu daban, annabi ya zo da wani system kenan.
Cikin musuluncin ne. Ahsantum, ahsantum,
Kenan wannan system ɗin da ake faɗa ɗin nan kenan, tsarin ɗin shi wannan tsarin an koma wa na kafin musuluncin ne kenan, ko kuma dai a'a me ya faru ne?
ahsantum,
Saboda muna so mu kai zuwa ga natijar cewa me yasa duk waɗannan ƙungiyoyin muƙawamar duka wannan duka muƙaddima ce da muke so mu ji.
ahsantum, eh, ahsantum, ahsantum.
Na'am, ga wata malam.
Kun ga tun farkon zama akwai wani abu mai muhimmanci da muke neman mu tabbatar ko da wani lokaci muna magana muna nunawa, muna la'akari kan shi, shine me
Haka haka. Ahsantum.
akwai yani ɗabi'a na mutum. Kun ce akwai mutane wa'anda sun bi annabi iri yadda annabi da kansa yake son a bi shi.
Allahu akbar. Na'am.
Akwai wa'anda kuma a'a, ba haka ba ne. Na ba haka ba ne.
Na'am.
Akwai wa'anda da annabi zai ce su yanka kansu ba za su yi tunani ciki ba, za su yanka kansu ne tunda annabi ya faɗi.
Sun san.
Wadda Qur'ani kuma haka ya umarci, ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Duk abun da annabi ya zo muku da shi ku riƙa, duk abun da annabi ya hana ku kai me ku hannu.
Mutlaqan.
Ahsantum. Kaga annabi ya zo mana da wani mai da ukhuwa islamiyya, amma bayan Annabi Muhammad shi abun ya zama nawa?
Wani abu daban.
Ya zama wani abu daban. Ahsantum. Kaga da annabi ya zo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na'am, zai yi wa wani ya ce to me yasa kuma kuke cewa kamar Ali ne, ai shi ma ukhuwan menene yan wantan nan ne, kuna so ku ce na dangantan kaman danji ne kenan, ko ba haka ba ne?
Sallallahu alaihi.
Musulunci kuma ba dangi, ba batun danganta ba ne, ba dangi ba ne. Na'am, fil waqi musulunci ba menene ba ne, ba dangi ba, musulunci ba na dangi ba ne, ba na wani kabila ba ne, musulunci na Allah ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana da shi.
Sallallahu alaihi wa
Amma wasu mutanen Allah ne ya ayyana su, Allah ne ya aje su, ba wai domin suna nan cikin wannan dangin nan ba. Su Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib alaihi salam ba domin kawai ya zama menene ba ne, ya zama cikin familin Annabi Muhammad nan ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu wannan makamin nan ba ne.
Sallallahu alaihi wa
Na makamin shi nan ma da kanshi, an ji wasu malumma suna cewa kamar makamin shi ba wai an nasaba shi ba ne. Hatta kadiyan Gadir da ake cewa na Gadir an yi ilani ne, amma ba an nasaba shi ba ne. Nasaba shin yake da suna Imamu Ali alaihi salam da limancin nan ba abu biyu ba ne. Banantane a ce da ba liman ba ne yanzu ya zama me, yanzu ya zama liman.
Imam.
Na shi da limancin abu guda ne, yani wujudani ne cikin Ali, zati ne, wujudun zati ne cikin Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Banantane ma a ce za a yi kamar misali wuta ne da zafi, wuta da zafi ba abu biyu ba ne. Bananta a ce wutan na da zafi, na wuta ko da wani lokaci yana da me, yana da zafi. Abinci ne ko ruwa da sauransu ake ya ce ruwan yana da me, ruwan yana da zafi, saboda cikin sinhiyyan shi yana iya bai da zafi, yana iya yana mai, yana da zafi. Ba Ali ko da wani lokaci shi menene ne, shi limami ne tun zamanin Annabi Muhammad, shi limami ne bayan Annabi Muhammad ma shi limami ne. Na'am, wani khilafanci na siyasa ne suka yi me, aka ƙwace hannun shi, wanda shi kuma ne ake neman a tabbatar da cewa na Imamul Muttaqin ne Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Amma a taƙaice
Na'am.
Musuluncin Annabi Muhammadin, bayan Annabi Muhammad akwai waɗanda sun kai son rai.
Sallallahu.
Wannan musallam ne cikin kowa, ina ganin ba abu ne da ya kai a saya kai ai me ai gaddama kai ba. Na kowa ya da wannan sura dungun suratul munafiqun, saboda su waye sauko? Saboda munafikai ne. Munafikan kuma ba mushrikai ba ne, ba kafirai ba ne, wa inna ma menene ne? Musulmai ne. Ashe sa aka sunance su da me? Da munafikai. Ba ka wada sun doki sunan ɗayan biyu, ko mushrikai ko kafirai.
Na'am. Shi kenan da sai a bar su a can.
Ahsantum, ko a ce musu ma ahlul kitab.
Amma a cikin musulmai ake samun.
Shakin ahsantum, shakacin munafikai zai. To shi sa bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai wa'anda suka bi hanyar Annabi Muhammad. Shi sa muka kawo shawahidi lokacin da muka yi magana dangane da yakokin Annabi Muhammad, muka ce ga irin uslubin salon da Annabi ya bi cikin yaki. Shi sa bayan Annabi Muhammad, in muna so mu gane masu bin Annabi Muhammad sawo da kafa, mu kalli wayayi irin wannan ya tafi irin wannan tafiya. An yi yakoki daban-daban, sai muka kawo shahidi guda, yaƙin Jamal.
Na'am.
Ga yanda Ali ibn Abi Talib alaihi salam ya tafiyar da yaƙin nan, ga yadda Annabi Muhammad ya tafiyar da yakokin shi. Sai mu gani akwai bambanci ko ba bambanci. A nan za mu gane kamar Imamu Ali alaihi salam ya yi mai lalle ya bi hanyar Annabi Muhammad nan ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu
Amma bainama wasu ba haka ba ne. Wasu in sun zo cikin yaki kawai su suna yin abin da suka ga dama ne. Duk uslubi salon da za su bi su yi mai su cimma gurinsu suna bi. Kawai su hadafin da suka sa gaba, yani hadafin su ne suka sa gaba, ba wai hadafin musulunci da musulmai suke mai ba suke kallo ba.
Irin wannan salon na algaya tubarrul wasila.
Ahsantum, ahsantum.
Kawai.
Shi sa gayan su da hadafin su shi suke kallo. Ahsantum. A taƙaice, bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana da wannan ukuwa da musulunci, wadda Alkur'ani ma da kanshi ya yi mai ya ayyada wannan ukuwa na musuluncin nan. Alkur'ani ya ayyada wannan saboda an samu cikin tarihi don Annabi ya nuna mana kamar musulmai ku dukanku guda ne. Ba musulunci ba na Larabawa ba ne, ba tuna a ce komai Larabawa za su yi, ba haka ba ne. Kaga bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hususan zamanin Banu Umayya, musulunci na Larabawa ne.
Sallallahu.
Mutum ko kayi ko mutum yaki ko ya yadda haka nan hakikan nan yake. Musulunci ya zama na Larabawa zamanin Banu Umayya, tun daga zamanin Mu'awiya har zamanin wa, har zamanin Marwanul Khimar. Musulunci ya zama nawa? Na Larabawa. Bainama zamanin Annabi Muhammad ba haka ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Zamanin khulafa Abubakar, Umar, Uthman, zamanin su suma an bi irin wannan salon. Zamanin Imamu Ali alaihi salam ne aka samu akasin wannan abu, cewa kamar a musulunci na kowa ne, kowa ya zo, duk wanda ke da salahiyan a yi aiki tare.
Tunda har a rabon baitul mali an gani.
Ahsantum, sosai sosai, ahsantum, ahsantum.
Bai bambanta ba.
Kowa hatta shi bai bambanta kanshi ma da saura ba, balantane ma saura da saura na. Ahsantum. Shi sa wai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanya Bilal ya yi kiran sallah, da Bilal ya soma kiran sallah, shi aka samu Attabun Athid, ɗaya daga cikin mutane, sai yake cewa kai kaito, ina gode wa Allah da ya ɗauki ran ma'aifina gabanin ya ga ababa, ya ga abu irin haka.
Na'am.
Ban sani ba ko an fahimci wannan.
Wato kamar abin kunya ne yake gani.
Abun kunya ne a ce Bilal ya zo yana kiran sallah cikin Larabawa, bawa.
Ga wani ga bawa kuma baƙar fata, amma ya zo yana kiran, yana hawa mimbari kira sallah.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Sai Harith bin Hisham ya ce wai shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bai samu wani daban ba ne? Bai samu wani daban ba ne koma bayan wannan ankaka, wannan bakin ankaka, hadha al-ghurab al-aswad, yani wannan bakin ankaka.
To. La ilaha illallah. Wal iyadu billah. Kabilanci ya taso ta'assubanci.
Eh, wa kana bisa kaga yadda Mutane ke kallo kenan, irin tunanin mutanen kenan. Wannan tunani na ina? Na jahiliyan nan ne tun zamanin Annabi Muhammad nan ne sallallahu alaihi wa sallam.
Jahiliya.
Bainama Annabi Muhammad ya yaki wannan abu, ya yi me? Ya yaki wannan abu. Yana shigo cikin Madina no na farko farko shi yawa shi wannan ya daure wannan zumunci, wannan yan wanta tsakanin musulmai da musulmai, saboda ya share wannan tunanin nan.
Saboda ya share wannan tunanin. Wane ne, waye mai faɗin wannan maganar gata wala?
Shi a sunan shi Haris bin Hisham.
Haris bin Hisham.
Haris bin Hisham. Kun gani? To shi sa yanda mutane ke kallo kenan. Wannan abun kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi me? Ya so ya yaki. Ana cewa wannan shine sanadiyyan saukowan wannan aya da Allah madaukacin sarki yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha. Wannan menene? Inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atkakum inna Allaha alimun khabir.
Waja'alnakum lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum.
Ana ce wannan shine sanadiyyan saukowan wannan aya. Ayan tana cewa da Hausa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, lalle mu so Allah, khalaqnakum, mun halicce ku, min zakarin wa unsa, daga namiji da kuma na mace, daga mace da namiji. Yani mun halicce ku ne namiji da na mace. Wasu ka ce bisa la'akari kan halittanmu daga Nana Hawwa'u ne da wa? Da Adam, Annabi Adamu alaihima alafa tahiyya wassalam.
Annabi Adam.
Bisa la'akari kan wannan yasa Allah ya kira mai zakarin wa unsa.
Min dhakarin wa untha.
Sannan ba ma'anan shi ne iri yadda wasu ke faɗi kamar an diba soson Annabi Adamu aka halicci Hawwa'u aka na ba da wannan ma'ana ba. A taƙaice ba ta wannan wuri muke ba, ma a taƙaice a gurguje an halicce mu ne daga wa? Daga na mace da namiji. Shi sa mai yasa Allah yake nuna ma mutane cewa ya halicce mu daga na mace da namiji?
Daga namiji da mace.
Domin ya tunasar da mu da hakika asalin halittanmu, cewa daga menene ne? Daga abu guda ne, daga na mace ne da namiji.
Na'am.
Da zai yiwu Allah ya tuna muna da me? Da cewa ya halicce mu duka mu daga kasa, amma shi ya istifada da ba min zakarin wa unsa. Wannan ma yana da ma'anan da yake bayarwa, amma a taƙaice min zakarin wa unsa, Allah ya halicce mu daga mace da
Namiji da
namiji da na mace, domin ya nuna mana kamar me? Mu dukkan mu uban mu ɗaya, uwar mu ɗaya.
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Ai dama abun da ke sa ku so juna kenan, ko ba haka ba ne? Ashe kan wannan wanga aya, musulunci na son ya ɗaure zumunci tsakanin mutum da mutum, bi ma'anar a'am, tsakanin mutum da mutum, ba tsakanin musulmi da wa ba, da musulmi ba, na mutum da mutum. Inna khalaqnakum ya ayyuhan nasu, Allah ya ce, bai ce ya ayyuhal muslimuna ko ya ayyuhal ladina amanu ba.
Nas ammatan.
Annas, ahsantum. Ya ayyuhan nasu, ina kuke mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Maluman tafsiri suna cewa shu'ub sun an sha bamban tsakanin bambanci cikin tsakanin shu'ub da qaba'il.
Na'am.
Amma a gurguje a taƙaice an tafi kan shu'ub shine mazauna kasa ɗaya.
Na'am.
Ko da ba ku zama iri guda ba, ko da ba ku zama kabila guda ba, matuƙar kuna nan cikin kasa ɗaya ana ce muku mai shu'ub.
Na'am. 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 Na'am.
Zai. Haka kuma
Wato am min al-qaba'il.
a'ammu min al-qaba'il, ahsantum, a'ammu min qabila, a'ammu min qabilatin.
Na'am.
Zai. Shi sa wa qaba'ila, haka kuma ya sanya ku kuka zama kabilu daban-daban kuma. Kasancewanku mazauna kasa daban-daban, geografiya daban-daban, haka kuma kasancewanku yarenku daban-daban, irinku daban-daban. Wannan ajib, wannan geografiyan nan ya sanya kalanku ya zama daban-daban.
Na'am.
Ya sanya kalanku ya yi me? Ya zama daban-daban. Wa'anda aka haife su Afirka, ka gan su kalansu daban.
Na'am.
Wa'anda aka haife su Asia, Europe, ka gan su kalansu menene? Daban-daban. Ba ka'ida nake ajewa ba, wa inna ma ina faɗi kamar ina fassara ainihin yadda Zai yi mu fahimci cikin ayoyin nan.
Na'am.
Shi sa kasancuwanku kala daban-daban zai yi wa ya zama ma'ana menene? Shu'ub.
Na'am.
Haka kuma kasancuwanku iri daban-daban, yani magananku daban-daban ne, shi ma zai iya doki ma'anan me? Qaba'ila. Me yasa haka? Lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum.
Lita'arafu. Atqakum. Wato duk haka ɗin duk don kusan junanku ne ko?
Ahsantum.
Yauwa, amma kuma mafi girma a wajen Allah ta'ala shine wanda ya fi kowa tsoron Allah, wanda ya fi kowa takawa.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Ahsantum ga wata malam. To Allah saka alkhairi insha Allah.
Hayyakum Allah.
Za mu dasa aya insha Allah, sai a wani zaman insha Allah sai mu ɗora.
Insha hayyakum.
Allah saka alkhairi. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, nan za mu dasa aya a wannan zama namu na yau. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in, ni naku Ahmad Alhaji Ibrahim daga Alwilaya TV Hausa nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.